Kafa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin matakan da kotu a ƙasar ta Benin ta yankewa 'yan ƙasar ta Nijar mutum biyar hukunci, yayin da ta sallame guda biyu, ta yanke mu kuma uku hukuncin tura su gidan kaso, yayin da daga ciki dai har da mataimakiyar shugaban kamfanin na WAPCO masu kula da ɗanyen man fetur ɗin da ake jigilarsa da ƙasar ta Nijar zuwa ruwan Kwatano domin jigilar nasa ga ƙasashen duniya. Ha kuma zalika dai za da ƙara jin irin yadda kotu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta cire wa Muhammadu Bazoum rigan kariya, kuma kazalika za a tura shi zuwa gaban alƙali, wato kotu, yayin da dai za a tuhume shi a bisa cin amanar ƙasa da kuma yunƙurin sawa a kai wa Nijar farmaki, tare kuma da kawo ta'addanci a ƙasar ta Nijar da kuma sauran wasu tuhume-tuhume. Duk dai za a tuhume Muhammadu Bazoum a gaban kotu. Sai dai kuma kazalika dai za dai ku je da dabbanin al'umma da dama wasu ke ganin cewa fa tabbas ba yau Muhammadu Bazoum adalci ba, kuma kazalika a kotun gaba Muhammadu Bazoum akwai tone-tonen asiri da zai yi, wanda dai tabbas sai su suka kansu ma gwamnatin CNSP ɗin sun ji kunya. Haka zalika dai kuma za a ƙara jin irin yadda wasu dubbanin al'umma kuma Nijar ɗin suke nuna farin cikin su da kuma goyon baya akan rigar kariya da aka cire wa Muhammadu Bazoum, yayin da wasu magani suke ba ma yan kai shi kotu ba, kawai a wuce da shi gidan kaso kai tsaye. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana su cikin rabin da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Kotun Benin ta tsare wasu 'yan Nijar kafin yanke musu hukunci. Alƙalin kotun yaƙi da rashawa da kuma ayyukan ta'addanci a Jamhuriyar Benin ya bayar da umarnin ci gaba da tsare 'yan asalin ƙasar Nijar su uku, ciki har da mataimakiyar shugaban kamfanin WAPCO da ke kula da bututun mai da ya haɗa ƙasashe biyu, wato Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Kimanin mako ɗaya da ya gabata kenan jami'an tsaro a birnin Semi Ponji kusa da birnin Kwatano suka tafke 'yan ƙasar ta Nijar su biyar bisa zargin cewa sun shiga harabar cibiyar loda ɗanyen mai ba kan ka'ida ba, kuma bayan gabatar da su a gabansa a jiya Alhamis, alƙalin ya saki biyu daga cikin mutanen yayin da ya bayar da umarnin a tsare sauran uku tare da bayyana ranar Litinin mai zuwa, wato dai ranar 17 ga wannan wata, domin yi musu shari'a da ya dace. Wanda dai wato a taƙaice dai idan aka ci sallah ranar Lahadi, ranar Litinin kuma za a mai su kotu domin a yanke musu hukunci. A game da shugaban kamfanin WAPCO ɗan asalin Jamhuriyar Benin da aka kama bisa zargin taimakawa waɗanda ake tuhuma domin samun damar shiga harabar kamfani, alƙalin da ke sauraron shari'ar ya sallame shi saboda rashin shaidar da ke tabbatar da haka a cewarsa. Alaƙa dai ta yi tsami tsakanin Nijar da Benin fiye da wata ɗaya kenan, inda shugaban Benin Patrice Talon ya hana China fara aikin dakon ɗanyen mai mallakin Nijar da ƙasar ta Benin, inda ya buƙaci mahukuntan Yamai, wato mahukuntan Nijar, gwamnatin CNSP, da su buɗe iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu muddin suna fatan ganin an ci gaba da jigilar mai, gargaɗin da Nijar ta ƙi mutuntawa. Sai dai kuma gwamnatin Benin ta ce cewa ya zama dole Nijar fa ta aminta kuma kazalika ta mutunta gargaɗi da suka yi musu akan cewa dole idan suna buƙatar komai ya ci gaba tafiya daidai, to fa ya zama dole gwamnatin Abdurrahman Tchiani su buɗe bakin bodar ƙasar tasu da ke makwabtaka da Benin. Sai dai kuma har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana kan cewa babu wanda ya isa tilasta mata gurin buɗe iyakan nata, dole ita ce da take da iko da buɗe iyakarta, kuma ya zama mata wajibi ta tsaya tsayin daka ta sanya ido ta kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro kafin nan daga bisani ta buɗe iyakar ƙasar nata da ƙasar ta Benin. Ta ce cewa ba za ta taɓa buɗewa ba ne saboda irin zarge-zarge da suke yi wa ƙasar ta Benin da kuma yadda shugaban ƙasar na Benin, wato Patrice Talon, ke ci gaba da ƙara ƙulla mu'amala da ƙasashen yamma, wanda dai gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa ba za ta buɗe bodar nata ba ne dai saboda wasu dalilai na tsaro. Sai dai kuma kotu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai tuɓe wa tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, rigar kariya da yake da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa. A Jamhuriyar Nijar, babban kotun ƙasar ta Kodeta ta cire wa hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum rigar kariya a wani zama da ta gudanar a birnin Yamai ba tare da gabatar da shi a gaban kotun ba.
Hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ne suka shigar da wannan buƙata a gaban babban kotun ƙasa domin samun damar gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, a gaban kuliya akan wasu jerin zarge-zarge da suke yi masa da suka hada da laifin cin amanar ƙasar ta Nijar. Sai dai a yayin da wasu 'yan Nijar ke nuna farin cikinsu da matakin kotun, wasu kuma na ganin allura na iya tono garma a shari'ar da za a yi wa hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Wasu kuma gani fa suke kawai babu wani allura da ya tono garma, kuma kazalika babu wasu bayanai da Bazoum da iya yi. Sai dai ba tare da wani ɓata lokaci ba ne a zaman nata da ta yi a wannan Juma'a a birnin Yamai, babban kotun ƙasar ta Nijar ta sanar da cirewa hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, rigar kariya kamar yadda hukumar mulkin sojan suka nema. Jim kaɗan bayan bayyana hukuncin, Maitre Salim Ould Said, ɗaya daga cikin lauyoyin Bazoum, ya yi wa manema labarai tsokaci akan, yana mai cewa: "Kamar yadda kuka gani a nan tare da mu, yau kotu ta ɗauki mataki ta cire rigar kariya ga shugaba Bazoum. Kusan tambayoyi biyu aka gabatar a gaban kotun. Akwai alƙalin da ya ce yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa don ya tuhume shi. Shi wannan buƙata an yi watsi da ita. Tambaya ta babban mai shigar da ƙara na gwamnati ne ya shigar da ita, ita kotu ta amince da ita, sun ɗage kariyar shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Wannan na nufin cewa a yanzu an cire masa rigar kariya, suna iya gurfanar da shi a gaban kotu. To shine na ce a nan gaba ilahirin lauyoyin Bazoum za mu yi taro mu yi shawara, daga ƙarshe za mu fitar da sanarwa akan batun da kuma matsaya da muka iya cimmawa a matsayinmu na lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasa, don fa tabbas muna ganin fa cewa wannan shari'a kamar an yi shi ne ba a bisa yadda ya kamata ba. Muhammadu Bazoum ɗan ƙasa ne kuma mai 'yanci, don haka kamata a bashi 'yanci nashi domin ya yi jawabai." Tarin 'yan kallo ne dai magoya baya da kuma masu adawa da hamɓararren shugaban ƙasar suka halarci zaman shari'ar cire rigar kariyar wadda a gudanar a yau. Sai dai wasu daga cikin magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar sun bayyana fatan ganin shari'a da za a yi masa a nan gaba bayan cire masa rigar kariya ta kasance a bainar jama'a, ta yadda 'yan ƙasa za su fahimci dalilin ƙabli da na baɗi da na juyin mulki da aka yi masa da kuma laifukan da sojoji ke zargin sa da aikatawa, kan cewa tabbas shi fa bai da hannu, kuma a nan ne da yake da iko da kuma damar da zai wanke kansa tare da 'yan ƙasa bayani. Matsakar in dai so ake a yi shari'ar tsakani da Allah, to ya zama dole a gabatar da shari'ar a gaban jama'a ko kuma a haska a na'urori da dama ta yadda 'yan ƙasa za su dinga sauraron shari'ar kai tsaye domin tabbatar da cewa eh, tabbas Bazoum mai laifi ne, kuma kazalika ya cancanci a masa juyin mulki ko kuma a'a, bai cancanta ba. Hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar na zargin hambararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da aikata laifuka da suka kira ga a kawo wa Nijar hari domin ƙwatar shi daga hannun sojojin da suka kifar da shi don mai da shi akan kujerarsa, da kuma zargin yi wa harkokin tsaron ƙasa zagon ƙasa da dai wasu laifuka na daban-daban da suka da cin amanar ƙasa. To yanzu dai 'yan ƙasa sun zura ido su ga ranar da hukumomin mulkin sojan za su gurfanar da hambararren shugaban ƙasar a gaban kotu, kuma kazalika bayan an gabatar da shi a gaban kotu, shi ma a bashi dama da yi wa kotu ƙarin bayani, kuma kazalika lauyoyinsa su ma dai a ba su dama domin su cikakken bayani yadda 'yan ƙasa za su gamsu, kuma kazalika da yadda magoya bayan hambararren shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum, za su gamsu akan cewa eh, tabbas Muhammadu Bazoum din ya aikata laifin ko kuma a'a, kawai bita da ƙulli da kuma kabli da baɗi ake yi masa. Masu sauraro dai duka duka a nan muka samu nasarar zaƙulo muku wa'innan ingantattun rahotanni. Zuwa an jima dai muna ci gaba da ɗauke da wasu ingantattun rahotannin. Za dai mu so da kuma na share wannan rahoto zuwa ga sauran group ɗinku domin 'yan uwa su ma san halin da ake ciki.